Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za a fara biyan ku kuɗi a WhatsApp. Saboda in dai har kana da WhatsApp, to kana da kaman wata jari ne wanda ake samun kuɗi sosai a WhatsApp. A online ɗin nan dai, wanda dai mutum ba zai saka kuɗi ba, wanda mutum zai samu kuɗi sosai shine na WhatsApp ɗin nan dai. Ba za ka saka kuɗinka ba, za ka dinga samun kuɗi in dai har ka yi aiki tuƙuru kuma ka mai da hankalinka a kai, saboda komai na duniyan nan sai ka mai da hankali a kai tukuna za ka samu nasara a kai in dai har kana da WhatsApp. Na yi bidiyo a kan yadda mutum zai buɗe WhatsApp da yawa. Idan baka gani ba, a ƙarshen bidiyon nan za ka ga wani bidiyo ya bayyana, to za ka taɓa kan shi ne, za ka ga yadda ake multiple WhatsApp, inda za ka buɗe WhatsApp. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon, amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel, ina son ku danna min alamar subscribe, saboda a duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Link ɗin register ɗin yana description. Ga wanda bai san description ba, to ga wanda bai san ala wajen in aka ce description board, ga wanda bai sani ba, to kamar yanzu an ce muku description board, to kowane bidiyo in dai har aka ce muku description board a YouTube, kawai za ku taɓa kan sunan bidiyon ne ko kuma ku taɓa kan alamar more. Za ku taɓa kan alamar more ɗin nan ne. Bayan kun taɓa kan alamar more, sai ku kuma taɓa kan alamar wannan more ɗin domin ya nuna muku bayanan gabaki ɗaya. Yanzu za mu taɓa kan alamar more. To ga link ɗin nan, kaga aka ce ka shiga nan domin ka fara, to sai ka taɓa kan alamar wannan hannun da ya nuna maka nan, to sai ka taɓa kan shi. Yanzu za mu taɓa kan shi domin ya buɗe mana gun da za mu yi register ɗin. Kuna taɓa shi, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. Bayan ya gama yin loading, a daidai nan wajen za ku ga wajen nan yana muku alama yana yin fari kuma yana yin baƙi, to za ku taɓa kan shi ne kai tsaye. Za ku taɓa wajen nan ɗin nan da kuka ga alamar link, to za ku taɓa kan wajen nan domin ya buɗe muku gun da za ku yi register ɗin. To bayan ya gama yin loading, fuska na farko zai nuna muku shine wannan. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku confirm ɗin nan, za ku taɓa kan alamar confirm. Bayan kun taɓa kan alamar confirm, a daidai nan wajen za ku iya taɓa kan alamar wajen scan ɗin nan ko kuma ku taɓa kan alamar wajen invite ɗin nan. Yanzu dai za mu taɓa kan alamar wajen nan ɗin na uku, na biyun nan, za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, gashi nan yana yin loading. To a daidai nan wajen abin da za ku dawo da shi kan wajen phone number ɗin nan ne, saboda ni gaskiya na fi amfani da number waya saboda shi ne wanda nake yi da wuri. Kuma to kun ga wannan, za ku iya yin aiki da shi duk ƙasar da kuke. Akasin wanda nake kawo muku shi, wanda na kawo muku shi jiya, shi iyakan Najeriya ne, amma shi kuma wannan ko ina kake za ka iya yin amfani da shi. To in kamar yanzu kana Najeriya ne, to za ka bar shi akan Najeriya. Idan kuma ba kana Najeriya ba ne, za ka taɓa kan alaman wajen nan ne, za ka taɓa wajen nan kamar haka. Bayan ka taɓa wajen nan, za ka jira shi, za ku ga duk ya nuna muku country ɗin ƙasashen da yake. Ga Bangladesh, ga duk ƙasashe da yawa, ga China nan, ga North Korea, ga Ghana, duk ƙasar da kake. To idan a Niger kuke, a Ghana kike, duk dai ƙasar da kike ko kuma kake, za ka ɗauke shi ne. Amma mu tunda muna Najeriya ne, ko yanzu za mu taɓa kan alaman cancel ɗin ne. Za ku duba ƙasar ko kuma ku rubuta sunan ƙasar ku a daidai nan wajen ɗin nan wanda aka ce muku select country ɗin nan, to sai ku rubuta Najeriya. Kamar yanzu idan kuna Najeriya ne, to za mu rubuta kan Najeriya kamar haka. Yanzu za mu rubuta, to kun ga ga Najeriya na ya fito. Idan a Niger ne, za ku rubuta Niger. Idan Ghana ne shi ma za ku, to kun ga ga Niger nan. Idan a Ghana ne, za ku rubuta Ghana. Za ku kuma iya saka code ɗin idan ban manta ba. Bari na gwada saka code ɗin, saboda ni ina yin bidiyo ina ne yanda kowa za su fahimta, akasin yanda wasu suke yin bidiyo, kawai za su nuna muku ne domin su samu dabara. Amma ni ba haka ba ne, ni ina yin bidiyo na step by step ne yanda mutane za su fahimta. Yanzu zan gwada saka code ɗin ƙasarmu kamar Najeriya. Bari na taɓa kan cancel ɗin nan. Zan gwada saka code ɗin ƙasarmu, zan rubuta 234. To kun gani, ko da code ɗin ƙasar ku ne, za ku saka wannan nambobin banda plus. Idan kuka saka wannan nambobin, za ku ga ƙasar ku ta bayyana, to sai ku taɓa kan shi kamar haka. Yanzu bayan mun taɓa kan shi, to ga shi nan a daidai nan wajen ya nuna mana Najeriya. A nan ma za ku iya canja number. Idan kuka rubuta wannan code ɗin ƙasar ku, to zai nuna muku alaman ku saka, za ku saka code ɗin ƙasar ku. Idan kuka saka code ɗin ƙasar ku, zai bayyana tutar ƙasar ku a nan wajen da sunan ƙasar ku. To a daidai nan wajen sai ku saka number wayar ku. Yanzu zan saka number waya na kamar haka. Bayan to na saka number waya na, ga daidai nan wajen suka ce "Please enter your password." To ƙirƙira strong password. To kun gani, alal misali za ku yi amfani da wannan ne, kamar idan za ku yi amfani da wannan ne, to za ku iya yin amfani da shi. Amma idan aka ce strong password, To za ku saka farko, ku saka babban baƙi, sauran kuma sai ku saka ƙananan baƙi, sai kuma ku nema alaman at ko kuma ku saka alaman naira. To haka za ku saka shi, sai ku ƙara da number daga kan takwas dai abin da ya yi sama. To shine strong password. Idan aka ce muku strong password, kun ga kamar yadda kuke gani a nan wajen, duka za ku saka kala ɗaya ne. Idan kuka gama, za ku ɗan jira shi nan wajen ya ɗan gama yin loading domin ku yi verifying ɗin kanku. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan ya gama yin loading, za ku ga nan wajen ya sa ya muku alaman round ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Yanzu za mu taɓa kan shi domin ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. To sai mu taɓa kan alaman sign up ɗin nan. Gashi nan ya ce mana okay, an ce an taɓa yin amfani da wannan number. Bari to mu canja shi zuwa wata number ɗin. Bari mu saka, alhamdulillah, bari mu saka 8 kamar yadda kuke gani. Na canja wannan, ina muku misali ne, na ƙirƙira account ne kawai don na muku misali. Wannan ba asalin account ɗina ba ne. Daga ƙarshen bidiyon zan yi login ɗin account, asalin account ɗina. Yanzu zan ɗan jira shi ya gama yin loading ɗin. Zan taɓa kan alamar sign up again mu gani. Gashi nan ya gama yin loading. Za mu kuma taɓawa. Network ne yasa. Gashi nan ya rubuta mana "registration successful". To yanzu abin da za ka yi na farko shine wanda za ku haɗa da WhatsApp ɗinku a fara biyan ku, saboda dole sai kun haɗa da WhatsApp ɗinku domin a fara biyan ku. To za ku taɓa kan alaman wannan plus ɗin ne, kun ga daidai na wajen, za ku taɓa kan shi domin dole sai kun haɗa da WhatsApp ɗinku domin a fara biyan ku. Ga daidai na wajen da aka ce muku "link with phone number" ɗin, za ku taɓa kan shi ne. Bayan kun taɓa kan shi, daman zai nuna da number da kuka yi register inda kuke yin WhatsApp, zai nuna muku automatically da country ɗinku, da ƙasar ku kenan, da code ɗin ƙasar ku. To a daidai nan wajen sai ku saka number ku da kuke yin WhatsApp ɗin kamar haka. Yanzu gashi nan. To bayan kun saka, sai ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku "get key" ɗin nan. Za mu taɓa kan get key. Gashi nan yana yin loading. Gashi nan sun rubuta mana "getting verification code". Za mu ɗan jira shi ya gama loading. To wannan code ɗin da suka ba mu, gashi nan, za mu saka takwas takwas kafin wannan ƙirgen ya gama kaiwa. In har wannan ƙirgen ya gama kaiwa, za mu kuma zuwa ne nan wajen mu kuma saka wannan code ɗin. Yanzu za mu yi copy ɗin wannan code ɗin gabaki ɗaya. Yanzu za mu yi copy ɗin wannan code ɗin gabaki ɗaya. Idan wayarku tana yin copy kenan. Idan kuma wayarku bata yin copy, za ku iya barin shi haka kawai, ku shiga cikin WhatsApp ɗinku domin ku haɗa shi da WhatsApp ɗinku. Yanzu za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu na nuna muku yadda za ku haɗa da WhatsApp ɗin domin a fara biyan ku. To za ku shigo cikin WhatsApp ɗinku kai tsaye. Idan kuka shigo cikin WhatsApp ɗinku kai tsaye, sai ku taɓa wa'annan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan kun taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku "link device", sai ku taɓa kan link device. To kun gani, idan ba ku manta ba, wannan shine wanda jiyan nan muka yi. To kun gani, yanzu zan ƙara ɗaura guda ɗaya. Dama na ce muku za ku iya ɗaura har guda huɗu. Yanzu za mu kuma taɓa kan link a device ɗin nan, za mu taɓa kan use mobile data, sai mu taɓa kan link with phone number. To sai ku rubuta wannan takwas takwas ɗin da suka ce za ku rubuta kafin wannan ƙirgen ya gama kaiwa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu yana yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda har yanzu akwai wasu wayanda ba su san ma ana samun kuɗi a WhatsApp ba. Kun ga idan kuka musu sharing ɗin wannan bidiyon, kun ga kaman kun taimaka musu ne. Ko na data dai da muke cikin wannan zafin, kaga mutum zai rage. To kun gani, alhamdulillah, yanzu successful. Kun gani, ga shi nan wanda muka ɗaura yanzu ɗin nan ƙarfe 9:20. Kun ga har yayi minti 1 kenan. Yanzu abin da za mu yi, ko za mu koma back ne, sai mu shiga cikin website ɗin. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Da kanshi za ku ga ya mai da mu baya. Gashi nan yanzu sun rubuta, gashi nan yana yin loading. To kun gani, ga online. Kun gani, wa'annan duk sun yi offline. To kun gani dai, yanzu dai yana online. Kun ga, za ku ga abin da kuka samu a daidai nan wajen da kuma kun ga wannan. To na samu wajen ₦19, wannan na samu ₦13. Wajen ₦19 nan ya kai wajen 200 fa. To yanzu abin da dai za mu yi, gashi nan dai ya nuna mana online. Dan kamar muna son mu ƙara account, dama na ce muku iya ɗaura account ɗinku da yawa, iya samun kuɗin ku da za ku. Idan kamar kuna son ku kuma ɗaura account, kawai za ku taɓa kan alaman daidai nan wajen ne shi ma. Za ku kuma taɓa kan link with phone number. Za mu taɓa kan link with phone number. To sai ku yi kamar yadda na nuna muku ɗazu a farko kafin wannan ƙirgen ya gama kaiwa. Idan wannan ƙirgen ya gama kaiwa, sai kun kuma zuwa Kun saka number ku, kun taɓa kan get key. Abinda kuma na manta ban faɗa muku ba, gashi nan suka ce idan kamar network ɗinka ya ƙi yin connect da wuri, to za ka iya samun WiFi ka yi connect ɗin shi da idan ka yi connect ɗin shi da WiFi, automatically zai, saboda ko da ka zo yin connect ɗin da WhatsApp ɗinka ya ƙi, to sai ka yi amfani da WiFi, ka samu wani ya buɗe maka hotspot, to sai ku yi connect ɗin shi da WiFi, zai yi ma successful. Balantana ma ko da datan ka normal ka yi, insha Allahu zai yi. Yanzu in kaman kana son ka cire kuɗinka, abin da za ka yi shine kawai za ka taɓa kan alamar wajen me ɗin nan. To bayan ka taɓa kan alamar wajen me ɗin nan, ga daidai nan wajen da aka rubuta maka cash out, ka cire kuɗi kenan. Za mu taɓa kan wajen cash out ɗin kai tsaye. To bayan mun taɓa kan wajen cash out, kafin mu cire kuɗi dole sai mun saka bayanan bankin mu. Ga daidai wajen da aka rubuta mana add new card ɗin nan, to sai mu taɓa kan add new card. To a daidai nan wajen sai ku saka please bank code ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. Za mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Za ku taɓa, za ku zaɓa sunan bankin da kuke so ne. Kun ga to wannan ma duk bankunan Najeriya akwai su, akwai Zenith, akwai GT Bank, ga bankuna dai da yawa, duk wanda kuke so, akwai PalmPay, akwai Kuda. To ni dai yanzu dai ga zan yi amfani da Opay tunda shi ne a farko. Zan yi amfani da Opay kai tsaye. Gashi nan, idan kun lura ga Opay nan. To zan taɓa kan alamar confirm. Idan da Access Bank ne za ku yi amfani, idan kuka taɓa kan Access Bank, to sai shi ma ku taɓa kan confirm. Kamar yanzu alal misali zan yi amfani da Access. To kun gani ga Access ɗin ya fito da na taɓa confirm. Zan kuma taɓa shi, zan yi amfani da Opay ina ne. To zan taɓa kan alamar Opay, sai na taɓa kan confirm. Kun gani ya riga ya hau. To sai suka ce card number. To a daidai nan wajen suka ce please enter card number. To a daidai nan wajen abin da suke nufi, za ku saka account number ɗinku ne. Yanzu za mu saka account number ɗinmu ne kamar yadda kuke gani a nan wajen. To sai suka ce abin da za ku saka a nan wajen sunanku na banki da kuke amfani da shi. Idan suna uku ne sai ku saka suna uku, idan suna biyu ne sai ku saka suna biyu. To bayan kun taɓa kun cika komai da komai kamar yadda kuka gani, ku tabbata kun saka komanku daidai, sai ku taɓa kan alamar confirm. Gashi nan yana loading. To kun gani Safiyanu Ibrahim, ga account number ɗin. Idan ina son na gyara, ga sunan bankin Opay. Idan kamar ina son na gyara, zan taɓa kan alaman wannan pencil ɗin ne. To sai na gyara wani bayanai na idan ban cika shi daidai ba. Idan kamar ina son na goge account number ɗin, zan iya goge. Idan zan ƙara, shi ma gashi nan. To in kaman kuna son ku cire, abin da za ku iya cirewa minimum withdraw ɗinsu daga kan ₦4,400 ne. Za su tura muku ₦4,000. Idan kuma kuka cire ₦6,300, za su ɗau charges ɗinsu naira dubu, za su ɗau charges ɗinsu ₦300. Idan kuma kuka cire ₦10,000, za su ɗau charges ɗinsu naira dubu. Idan kuma kuka cire ₦10,200, za su ɗau charges ɗinsu ₦200. Duk wanda dai za ku cire, za ku taɓa kanshi ne kamar haka. Bayan kun taɓa kanshi, automatically idan kuka taɓa kanshi sai ku taɓa kan alamar withdraw. Da zarar kun kai minimum withdraw, to za ku koma back ne. To bayan kun koma back, kamar yanzu idan kuna son ku gayyaci abokananku domin ku samu commission kuma ku taimaka musu, kawai abin da za ku yi, za ku zo wajen alaman home ɗin nan ne. Za ku taɓa kan alaman nan. Bayan kun taɓa kan alaman nan, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku invite. Amma kafin nan, a daidai nan wajen kun gani duk account, idan kuka ɗaura account ɗaya za ku samu ₦200 a rana. Duk rana za ku dinga samun ₦200. Account biyu 400, account takwas har ₦950. To kun ga idan kuna da sim da yawa za ku iya ɗaura account da yawa. To yanzu kamar idan kuna son ku gayyaci abokanan ku, kawai za ku taɓa kan alamar wajen invite ɗin nan ne. Za mu taɓa kan wajen invite ɗin nan. Za mu kuma taɓa shi, ake gani network ɗina ne ba ƙarfi. To bayan ya taɓa, za ku ga list ɗin wayanda suka yi register da wannan ɗinku, za ku ga friend ɗin da kuke da shi, kuma za ku ga commission ɗin da kuka samu. To a daidai nan wajen kawai za ku taɓa kan alamar invite friend ɗin nan ne, za ku taɓa kan shi. To idan za ku tura a WhatsApp ne, ga WhatsApp, ga Telegram, ga Facebook, ga Instagram. To yanzu idan kuma za ku yi copy ɗin shi ne, to sai ku yi copy ɗin shi, to sai ku je ku tura duk wanda kuke so. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, da wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, saboda a duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku, kuma ku danna min alamar like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Sai mun haɗu da ku a cikin wani next video. Thank you. Peace.